Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, filin girke-girke wanda hukumar gidan talabishin da rediyo na Eagle 24 garkuwar al'umma mai yada shirye-shiryenta a unguwar Sharaɗa kan titin Haura Wanki suke ɗaukar nauyin kawo muku. Tare da ni Bilkisu Yahya Ibrahim Sharaɗa da yan uwa abokan aiki.
Khadija Muhammad Kedi.
Jamila Adam Rigasa Kaduna.
Kafin mu shiga cikin shirin, a dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. To, Anti Khadija da Malama Jamila. Abin da zo mana da shi ba wani mai wahala bane ba, kuma abu ne na makari na safe.
Wato ina fahimta karin safe ne.
Eh, kari ne na safe.
Kumallo kenan.
Kuma ba wani wuya ne da shi ba. A maimakon ko da yaushe a ce an soya biredi, an soya kwai, an fito da shi haka kamar waina, an kawo biredi ana ta daddanna shi a cikin biredi. To sai kuma sauƙi kuma da wani ƙarin decoration na girki. Farko za ki samu ƙwanki, ya danganta da yanayin yawan ku. In daga ke sai angonki ko daga ke sai mai gida da ɗan dai yaran ku, ya danganta dai da yanayin yanda zaki. In muka yi na ƙwai guda huɗu, kin ga wainan mu za ta tashi biyu kenan. Yanda ake so, kin ga ƙwai bibbiyu bibbiyu. To za mu yi na ƙwai guda biyu, sai ki samu biredin fa, za ki iya yi dai da biredin ki normal, ki samu wuƙa ki yanka shi ɗan fale-fale kamar biredi mai yanka.
Kamar yadda dai biredi mai yanka yanka yake, na gane.
Amma dai an fi so da a sami yanka yankan saboda kar ki je ki yayi tudu.
Yayi tudu.
To in kika samu ƙwanki, za ki iya yin grating ɗin attaruwanki da albasa ki zuba cikin ruwan ƙwan. Za kuma ki iya ba sai kin zuba wannan attaruwan ba, iya albasa ki yayyanka ta. Amma dai in kika sa attaruwan da albasa kika grating ɗin su, sai ki kawo ki zuba. Ba ma buƙatar magi da yawa a wannan ƙwan guda huɗu. Magin ki guda ɗaya, sai ɗan farin magin ki kaɗan da ɗan gishiri ya isa. In kika zuba kika kaɗa ƙwanki ya kaɗu sosai, sai ki zo ki zuba shi akan kasko. Dama kin ɗora kaskon ki akan wuta, kin zuba mai akai, sai ki zo ki raba wannan ruwan ƙwan naki biyu, tunda mu kin ga na guda huɗu zamu yi. In kika zuba a kai, daga ƙasa ya fara sulaluwa sulaluwa, ya fara soyuwa.
Ya fara soyuwa.
Daga ƙasa, kin ga sama muna da ragowar ruwan
Abin da nake son in gane, shi wannan man da za a sa da yawa ne ko mai kaɗan ne?
Kamar dai yadda zaki soya wainar ƙwai. Amma dai ki dan dai ƙara akai saboda wannan biredin zai ɗan tsotse man da zamu zuba a kai. To idan kika zuba ya ɗan fara sulalowa nan ta ƙasa da akwai ɗan ragowar ruwan ƙwan a sama bai tsotse ba, sai ki kawo biredin ki guda biyu. In mai yanka yanka ne, zaki sa ɗaya a farko, ɗaya a ƙarshe. To in ya riƙe a jikin ƙwan, kin ga zai riƙe. To kafin ya riƙe ɗin, sai ki sauri gefe da gefen da bai Da bai gama yi ba, sai ki ɗan ɗauko shi ki lankafa shi akan biredin, kin ga zai rufe kenan.
Bai gama yi ba.
Ki ɗauko ɗayan ma ki lankafa shi akai. Sai kuma ki zo in ya soyu nan, zaki ɗora ɗaya akan ɗaya. Kin ga duk dai suna riƙe a jikin wainan mu. To in kika kawo haka ya soyu abinki, zaki ga dai yayi ja, sai ki ɗauke. To haka zaki ɗayan ma. Kin ga mun yi na biredi huɗu kenan, ƙwai ma huɗu.
Ƙwai ma huɗu.
To in kika gama wannan, sai ki samu ƙakki mai kyau, ki ɗora abinki akan plate, sai ki mai irin yankan nan na karkace yadda dai kike so. Biyu zaki raba shi ko irin uku zaki raba shi, ko yankan dai na triangle ɗin nan zaki mai ta tsakiya, sai ki raba shi. In kika gama, sai ki samu shayin ki. Ya danganta da yanayin shayi, mai madara kike so, eh, baƙin shayi kike so.
Breakfast ne dai. Baƙin shayi kike so.
Eh, ki yi abinki ya ji daɗi sosai, ya ji siga abinki. Ki yi sosai. Nan kuma ga biredin ki a gefe da ƙwannan da kika yi kin ajiye. Kin ga kuma daga nan sai a hau breakfast. Kuma fa wannan abinci da kike gani, Anti Khadija, akwai riƙe ciki. Saboda kin ga biredin ne da ƙwan mun haɗe shi guri ɗaya, ga kuma shayin.
Eh, zai riƙe ciki sakamakon biredi ne kuma ga ƙwan mu mun haɗe shi gaskiya ne.
Musamman ma in kika samu shayin mai madara ya ji haɗi, za ki ci abinki kina ci kina kora. Kuma shi wannan abu ana ce mai sandwich.
Sunansa kin ga breakfast.
Breakfast ne.
Ya za mu yi breakfast da abin mu, mu ci mu ƙoshi.
Gaskiya ne.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na filin girke-girke. A madadin ɗaukacin ma'aikatan mu, musamman wanda ya tattara mana sauti Umar Isa Umar Sharaɗa. Sai ni wanda na gabatar da shirin tare da 'yan uwa abokan aiki.
Khadija Muhammad Kedi.
Jamila Adam Rigasa Kaduna.
Masu kallon mu da sauraron mu, biyo mu a cikin wani sabon shirin namu domin jin wasu girke-girken masu daɗi da ƙayatarwa. Mun bar ku lafiya.